الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wadda muka fara a cikin Suratul Tahrim. Jiya mun karanta ayoyi biyu ko uku na farkon Suratul Tahrim game da abin da ya faru a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tsakaninsa da matansa kan al'amarin da ya shafi Mariya ko kuma al'amarin da ya shafi zuma da yake sha a ɗakin Zainab bintu Jahsh. Nana Aisha ta ce, kana Nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yashrabu asalan inda Zainab bintu Jahsh. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yakan shiga ɗakin Zainab bintu Jahshin ya sha zuma a wajenta wa yamkus indaha, ya kuma zauna ya yi hira a ɗakin. Fatawafa'atu ana wa Hafsa ala ayyatina dakhala alaiha faltaqul. Tace to sai muka zauna da ni da Nana Hafsa, sai muka zartas da wani hukunci cewa duk wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shiga ɗakinta bayan ya fito daga ɗakin Zainab bintu Jahshin, faltaqul, to ta ce mishi akalta magafir, ka ci magafir, inni ajidu riha magafir, ina jin karnin magafir a jikinka. Abinda kuma ya faru kenan bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shiga ɗakin Zainab bintu Jahshin ya sha zuma ya fito, sai ya nufi ɗakin Nana Hafsa. Bayan ya shiga ɗakin Nana Hafsa sai take ce mishi, amma dai ka ci wannan magafir ne, domin ina jin warin magafir yana tashi a jikinka. Mun karanta a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana daga cikin abin da ke tsananin ɗaga mishi hankali a ce an ji warin wani abu a jikinsa ko ya ji wani abu yana ƙarni a kusa da shi. Wannan yasa su ma da suke so su bullo mishi sai suka bullo ta wannan hanyar, domin sun san duk lokacin da aka ce mishi yana warin wani abu ko yana karnin wani abu, to dole zai ɗauki mataki a kai. Fakada sallallahu alaihi wasallam la, Annabi sai ce mata ban ci magafir ba, walakin ni sharibtu aslan inda Zainab binti Jahsh, sai dai na sha zuma a ɗakin Zainab bintu Jahsh. Annabi ya ce amma tunda wannan zuma da nake sha yana wannan ƙarnin magafir ɗin, yana warin magafir ɗin, kuma yana damunku. Annabi ya ce falan a'uda la qad halaft. Annabi ya ce na yi rantsuwa ba zan sake komawa ga wannan zuma ba, ma'ana ba zan sake sha ba. To su kuma dama abin da ya sa suka shirya wannan abin da suka shirya dama don raba shi da zama a ɗakin yana shan wannan zuman ne. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce mata la tukhbiri bidhalika ahadan, amma kar ki gaya ma wani wannan abun da ya faru, daga ni sai ke, kar kowa ya ji. Jama'a mun fahimta? Bayan haka ya faru, Allah sai ya saukar da hukunci cewa yaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai haramta ma kansa abin da Ubangiji ya halatta mishi domin a gamsar da wata mata, don a gamsar da waɗansu mata. Allah ya ce to abin da aka yi, Allah mai gafara ne, Allah mai jin ƙai ne, ma'ana Allah ya yafe, magana ya wuce. Amma dai qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Allah ya ce wannan rantsuwa da aka yi, wannan haramtawa da aka yi, Allah ya ce a warware, a yi kafara. Allah ya ce a ci gaba da shan zuma. Jama'a mun fahimta? Wadda ita ma take son miji ta tanadi abin da zai zaunar da miji a ɗakinta. Mun karanta ayoyi a Suratul Ma'ida da suka yi bayani game da kafaran wadda ya kulle rantsuwa, sannan kuma wani abu na warware rantsuwan ya taso, ma'ana ya yi rantsuwa ne a bisa saninsa, ya yi rantsuwa ne da nufi, ba rantsuwa ce da ta fito daga bakin shi ba tare da shiri ba. Sai wani abu ya taso wadda za a warware wannan rantsuwa. Wataƙil abin da ya ce ba zai yi ba ya yi rantsuwan, ya kuma lura abin shi ne mafi alkhairi. To dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a warware rantsuwa, a yi kafara, a kuma koma a ci gaba da aikin alkhairi. Ciyar da miskinai 10, ko tufatar da miskinai 10, ko kuma ‘yanta bawa. Allah ya ce ɗayan ukun nan idan bai samu ba, Allah ya ce to mutum sai ya yi azumi 3. Wannan shine kafaran wannan rantsuwa da aka yi aka warware ta. Jama'a mun fahimta? Bayan Nana Hafsa ta gaya mana na Aisha abin da ya faru tsakaninta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ba ku manta ba, Annabi ya gaya mata ya ce karki gaya ma wani wannan magana. To bayan ta faɗa, Allah sai ya tsinkayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa fa abin da suka tattauna da Nana Hafsa tabbas ta gaya ma ‘yar uwarta. Wa in asarra nabiyyu ila ba'd azwajihi hadithan, Allah ya ce lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sirranta zance ga wata daga cikin matansa, falamma nabba'at bihi, lokacin da ta fitar da labarin ta gaya ma ‘yar uwarta, wa asharahu Allahu alaihi, shi kuma Allah ya tsinkayar da shi kan cewa wannan maganan da suka yi da Nana Hafsa magana fa ya fita. Arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd, sai ya sanar da ita sashin abin da ta faɗa, sannan ya kau da kai a sashi. Falamma nabba'aha bihi, lokacin da ya bata labarin abin da ya bata labari, qalat sai ta ce mishi man anba'aka hadha, waye baka wannan labarin? Qala sai ya ce nabba'ani al-alimul khabir, Allah masani mai ilimi, Allah shine ya bani labari. Jama'a mun fahimta? To Allah madaukakin sarki sai ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
To sai Allah madaukakin sarki ya ce musu in tatuba ilallahi, har in kun tuba zuwa ga Allah akan wannan al'amari da kuka yi, tattaunawa da kuka yi, fitar da wannan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce miki karki fitar, kika gaya ma ƴar uwarki, Allah ya ce to kun yi ba daidai ba, kun yi ba daidai ba.
Abin da yake kanku, Allah ce ku tuba ma Allah. Jama'a, mun fahimta? Magana da ya shafi cikin gida, mace ta fita da shi, ko maganan da ke tsakanin miji da mata ta fita da shi, babbar magana ce. Jama'a, mun fahimta? Yana daga cikin abin da ke rusa gida, yana daga cikin abin da ke rasar ma gida alƙibla, gidan ya gagara samun nasara, shine idan har matar gida za ta dinga fita da sirrin mijinta ko za ta dinga fita da sirrin gidanta. Jama'a, mun fahimta? Akwai wani hadisi dogo da muka karanta, hadisin al-Imam al-Bukhari, hadisin mamar Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, na Hajara ko, lokacin da Annabi Ibrahim ya ɗauke ta da ɗanta Annabi Ismail ya ajiye su a wannan wadi na harami. Bayan dogon lokaci Annabi Ismail alaihi salatu wasalam ya yi aure. Wata rana Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam sai ya kawo ziyara gidan Annabi Ismail. To sai ya samu Annabi Ismail baya gida, domin Annabi Ismail malamai suka ce mafarauci ne. Ya zo ya yi sallama a gida, ta amsa sallama, ta gan shi dottijo mai shekaru da yawa. Ku tuna Annabi Ibrahim aihuwar ma bai samu ba sai da ya kai kusan shekara 80 ko 90 a duniya. Domin da kansa yake cewa alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibari isma'ila wa ishaq.
على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
Bayan Allah ya azurta Annabi Ibrahim da aihuwa, sai ya daga hannu yana godiya ma Allah, yace alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibari isma'ila wa ishaq. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya bani haihuwa akan tsufana, ya bani Isma'il ya kuma bani Ishaq. Inna rabbi la sami'ud du'a, lalle Ubangiji na mai amsa addu'a ne. Kun ga sai da ya tsufa ya samu aihuwa. To ku duba kuma shekarun bayan ya aihu akan tsufan, yau kuma dan har ya kai ma shi ma yayi gida. Kun ga ai girma yayi girma. To da ta ga wannan dattijo Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, don ita bata san shi ba, ta zo suka gaisa, ya tambaye ta labarin gidansu, ya tambaye ta yadda suke rayuwa. Ta ce mishi ai baba, muna cikin matsala a gidan nan, rayuwa ya yi kunci, abinci da kyar muke ci. Ta farfaɗe abin da ta farfaɗa. Bayan ya gama ziyararsa sai ya ce to idan mijinki ya dawo ki gaishe shi, ki ce mishi ina ba shi umarni ko shawara ya canza ƙofar gidansa daga nan inda ya buɗe, domin ƙofar gidan ya yi bakin hanya da yawa. Bayan Annabi Ismail ya dawo, ta gaya mishi yau sun yi wani bako dottijo bai kama kaza kaza kaza. Tana kwatanta mishi sai ya gane babansa ne Annabi Ibrahim. Sai ya ce mata bai bar wani sako ba, ta ce ya bar sako. Ya ce ƙofar gidanmu nan inda muka buɗe ya yi bakin hanya da yawa, ya kamata ka canza bakin ƙofar. Sai ya ce ai saƙon da ya bani a kanki ne, ya ce ya kamata in sake ki don zama da ke babu rufin asiri. Ɗaya daga cikin rukuni mai nauyi da mace take tsarewa mijinta shine sirrinsa. Ka san man sagir, akwai matar da duk abin da ya faru tsakaninta da mijinta yana kunnen ƙawayenta. Kana yawo ne kawai ka shiga ka fita, duk ƙawayenta da suke shiga gidanka sun san me yake faruwa a tsakaninku. Wannan ba daidai ba ne ga mace musulma a ce haka take. Waɗansu iyayen kuma saboda tsaban jaraba da fitina, su da kansu suke neman su san labarin gidajen mazajen 'ya'yansu. Jama'a, mun fahimta? Idan ta zo gida sai da ce mata ya na ga kina ramewa, kuna samun abinci kuwa? To ina ruwanka? Ina ruwanka? Ita mala'ikiya ce, in ba su cin abinci za ta rayu ne? Kuma me ya dame ka? Babu laifi in ta kawo koke sai a saurari kokenta, amma haka kawai ku dinga bin diddigi, duk iyayen da suka sa kunnensu a gidan da yarsu take aure, to za su kashe aurenta, domin da su ji abin da ba za su iya haƙura da zaman ba. Haka ne ko ba haka? Haka ne. Duk Uban da ya sa kunnensa a gidan da yarsa take aure, wai yana jin labari. To haka wata rana kawai albashi ne ba a yi ba, za ta zo ta ɗan mishi wani abu ya ce to don ubanki. To kai ubantan in ka ji ya ce don ubanta, sai ka riƙe maganan har shekara 10. Haka ne ko ba haka ba? Amma in baka ji ba sai su daidaita abunsu shi ke. Wata kuma uwar ita ce duk gari in ya waye sai ta ɗauki waya ta buga ma 'yar ta tambaye ta, kun yi abinci kuwa? To duk gidan da suke ma 'yarsu haka, auren 'yarsu na bakin zaninta. Jama'a mun fahimta? Kuskure ne, kuskure ne. Saboda ka ɗaya daga cikin abin da mace za ta yi ta rusa gidanta shine fita da sirrin gidanta. To Allah sai ce in ta tuba ilallahi, idan kun tuba zuwa ga Allah, jawabu shar mahzur taqdiruhu khairul lakum. Allah ce idan kun tuba zuwa ga Allah, wannan abin da kuka yi ba ku yi daidai ba, ya kamata ku koma ga Allah, ku tuba ga Allah, ku nemi afuwa da yafiya na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Allah ya ce amma dai zuciyarku ta karkata ga barin abin da yake daidai. Yau kun samu kanku a wani matsayi, ga abin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake so, ko kuma kun karkata kun kishiyance shi akan abin da yake so, har kuka yi sanadiyar haramta wannan abun da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yi makansa. Allah ya ce to ku tuba ma Allah. Jama'a mun fahimta? In tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma, haqiqa zuciyarku ta karkace, ta bauɗe, ma'ana zukatanku sun sake layi. Wa in tazahara alaihi, in kuma ba ku tuba ba kuka ce za ku ci gaba da haɗe kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa inna Allah huwa maulahu. Allah ce to ku sani Allah ne mataimakinsa. Wadda Allah ne mataimakinsa, duk duniya ta isa ta yi rigima da shi. Shi yasa kaga lokacin da ya zo ya fara da'awa, idan ka kalli yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa da yadda manyan kaya na Makka suka fitar da fiƙoƙinsu, kai da ka ɗauka da'awar ko anguwa ba za ta fita ba. Duk wani jiko, duk wani jiko wadda ya kai ya kawo, sai da ya cire fiƙarsa wajen faɗa da Annabi tun daga kan sarki har ɗan autansu. Allah ya ce ma Annabi wa kad makaru makarahum wa inda Allahi
مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Allah ya ce wa kad makaru makarahum, Allah ya ce sun shirya makirci da tugu da sharri mai muni wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da da'awarsa. Allah sai ce wa inda Allahi makaruhum. Allah ce amma sarrafa makircin sun duka na hannun Allah. Wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Allah ya ce makircin da suka shirya wa Annabi da da'awarsa, Allah ya ce idan dutse aka shirya, dutsen zai bushe a inda yake. Ba wa mutum ba, ba wa mutane ba, abin da suka shirya na fada, Allah ya ce in ma dutse aka shirya za a ga bayan dutsen. Amma kun ga da'awar sai da ta shigo har cikin garin nan. Fa inna Allah huwa maulahu, Allah shine majibancinsa, mataimakinsa, wa Jibrilu, mala'ika Jibril shi ma mataimaki ne wa manzon Allah, wa salihul mu'minin, da kuma dukkan wani salihi daga cikin mu'mini. Abubakar zai taya shi, Umar zai taya shi, sahabbai za su taya shi, dukkan waɗansu salihan bayi za su taya shi. Wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Allah ce mala'iku su ma duka suna cikin faɗan da su taya shi. Sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya za su iya wannan faɗan? Kaga ai mata biyu ba za su iya ba. Allah ya ce to idan kuka ce da ku ci gaba da haɗe kai, haɗe baki wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai shiga faɗa, mala'ika Jibril zai shiga faɗa, duk waɗansu salihai za su shiga faɗan, mala'iku za su shigo faɗan.
Kaga ai yayi girma. Allah ya ce to ku tuba kawai, ku tuba. Dukansu sun karɓi tuba kuma sun koma zuwa ga Allah, kuma sun janye, kuma sun mutu a gidan manzon Allah. Allah ya ce asarar buhu.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Allah ya ce asarar buhu in tsallaka kunna, tabbas ubangijinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan ba ku gyara ba, idan ba ku tuba ba, idan ba ku kunce ɗamarar ku ba, har kuka bari annabi ya sake ku, to asarar buhu in tsallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna, tabbas in har annabi ya sake ku, to ubangijinsa zai musanya mishi da waɗansu mata waɗanda suka fi ku alkhairi. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce a tuba, a gyara, a koma daidai. Amma har in ba ku kunce ɗamarar ku ba, wannan rigimar ta kai har annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ku, to ku sani tabbas Ubangiji zai maye mishi, zai canza mishi da mata mafiya alkhairi. Muslimatin, Allah zai bashi mata musulmai, ma'ana waɗanda suka miƙa wuya ma Allah, waɗanda suka miƙa wuya ma dokokin Allah, waɗanda suke cikakken biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda in ya ce musu su yi da su yi, in ya ce su bari da su bari. Mu'minatin, mu'minai waɗanda suka yi imani da ranar alkiyama, sun san mijinsu shine wutansu, shine aljannarsu. In sun yi da'a za su samu aljanna, in ba su yi da'a ba akwai azabar Allah. Qanitatin, waɗanda suke dogewa akan da'a ma Allah, kullum suna biyayya ma Allah, suna biyayya wa mazajensu. Ta'ibatin, masu yawan tuba. Ku in ba ku tuba ba, za a bashi waɗanda daga sun yi ba daidai ba da su tuba su koma ga Allah. Abidatin, masu yawan bauta ma Allah. Sa'ihatin, masu yawan azumin nafilfili. Sayyibatin wa abkara, kuma za a kawo zawarawa da 'yan mata ya zaɓa. Alaihi salatu wassalam. Nana Aisha ta taɓa gaya mishi, ta ce wa ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka. Ta ce kai daga an taɓa ka take Ubangijinka ke shiga cikin fara. Kun san an ba shi dama. Shi idan mace ma ta ce mishi na baka kaina kyauta, Allah ya ce kawai a nuna mata ɗaki. Kai ne sai an yi ta kama channel, wata ranka kama ka ji ba sabis. To mata suna yawan zuwa suna kawo kansu wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na Aisha ta ce, oh wallahi ni kuna ban kunya, mace ta kawo kanta sangan sangan, kuma ta kawo kanta ma kyauta, kuma ma a tsaya ma tukunna sai an yi tunani. Allah sai ya turo mala'ika Jibril ya ce a gaya wa annabi, turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha.
منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما.
Lokacin da ta yi wannan magana, Allah sai ya ce turji man tasha'u minhunna, ka jinkirtar da duk wadda kake so daga cikinsu. Wacce ta zo ta ce ta baka kanta, ka ji bata maka ba, Allah ya ce ka jinkirtar da ita. Wa tu'wi ilayka man tasha, wacce ta maka A ba ta ɗaki ta zauna. Wa manibta gaita mimman azalta fala junaha alaika. Wadda kace da baka so, yanzu in ka dawo kace kana so, Allah ya ce ba laifi. Shine tace mishi cabbi, watan kai dai duk maganar da mutum ya faɗa a kanka sai Allah ya shiga cikin magana. Sallallahu alaihi wasallam. Farin jakada alaihi salatu wassalam.
Kara masa daraja.
To malamai suka ce duk wanda ya farar da matsala tsakaninsa da matarsa, ya fara cutar da ita, sanadiyar wannan cutarwar har ya kai ma auren ya mutu, to Allah zai mai mata da mafi alkai, shi kuma zai gamu da daidai da shi. Idan ma ka saba zagin ubanta ne ko ka saba duka, da ka gamu da daidai da kai. Idan mace ta tada fitina a cikin gidan mijinta, ta fara cutar da shi, ta fara walakanta shi, ta fara rashin biyayya, wannan har ya kai masanadiyar auren ya kare, to za ta gamu da daidai da ita. Shi kuma Allah zai maye mishi da wacce tafi ta alkhairi. Zai samu matar da sai ya manta da labarin waccan mata. Jama'a mun fahimta? Duk wanda ya farar da cutar da ɗan uwansa a zaman aure, ka fara gasawa matarka aya a hannu, ka fara musguna mata, ka fara cutar da ita, sanadiyar haka har auren ya zo ya ƙare, to za ka gamu da gamanka. Sai ka ce da wacce ce da bata amsa mini ba, sai ka ce da wacce ce da bata mai da martani irin wannan ba. Idan ita ce ta cutar da mijin har auren ya ƙare, sai ta yaba ma aya zaki. Kullum zai zan tana ɗan da na sanin barin wancan gida ɗin. Wannan kuma adalci ne irin na Allah. Saboda haka idan kai ka cutar da matarka, kar ka bar rigimar ta yi nisa, ka ba ta haƙuri, ka ba ta haƙuri. Wannan abin da ya faru kuma ka ce mata insha Allah ba zai sake faruwa. Idan ke kika cutar da mijinki, kar ki bar rigimar ta yi nisa, ki gaggauta zuwa ki ba shi haƙuri. Abin da ya faru kuma ki ce mishi ba za ki sake ba, ba zai sake ganin haka ba a tattare da ki. Jama'a mun fahimta? Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce,
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ji Allah, ku anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ce ku tsare kanku, ku tsare iyalanku daga wata wuta ta masifa, in ji Allah. Wa quduha annas wal hijara. Allah ya ce wannan wutan makamashinta mutane ne da duwatsu. Itacen da ake sakawa ta kama, Allah ya ce mutane ne da duwatsu. Mutane ake watsa mata, duwatsu ake watsa mata, take ruruwa, take daɗa hauhawa. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun. Allah ya ce wannan wutar an wakilta waɗansu mala'iku masu kula da ita, ghilazun shidadun, suna da kaushi da tsananin hali. La ya'suna Allah ma amarahum. Wayannan mala'iku ba su saba ma Allah kan duk abin da ya umarce su. Wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aiwatar da duk abin da aka umarce su da shi. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wata irin wuta ce. Wannan wutan Allah ya ce ta masifa ce. Makamashin wutan, abin da ake rura wutan da shi, Allah ya ce mutane da duwatsu. Allah ya tsare mu. Wannan wutan Allah ya ce an wakilta waɗansu mala'iku masu tsanani da kaushin hali, su ne masu lura da wutan. La ya suna Allah ma amara. Waɗannan mala'iku duk abin da Allah ya ce su maka ba za su fasa ba.
Abinda ya umurce ka, abinda ya umurce su, shi kawai suke. Me zai baka kariya daga wannan masifan? Allah ya ce ka tsare kanka da iyalanka daga wuta. Karka yadda ka shiga wuta, karka yadda ka shiga wuta. Wuta Ubangiji ya dora ta akan sababi ne. Allah bai taba kama wani ya daure shi ya jefa shi a wuta. Duk wanda ya shiga wuta aikin sai kai shi wuta. Allah ya dora aljanna akan sababi ne. Dan wuta sai Allah ya ce bima kuntum ta'malu, dan aljanna sai Allah ya ce bima kuntum ta'malu. Tsabar son zuciya da kin Allah ke kai mutum wuta. Allah ya ce ku kare kanku, ku kare iyalanku daga wuta. Kar ka yadda ka shiga wuta. Ka nemi Allah tsaye, ka ci gaba da roƙon Allah, ka doge akan imani da kuma ayyukan ƙwarai, kuma ka nemi taimakon Allah akan haka. Ba za ka ce za ka yi aikin arziki Allah ya ce a'a bai yadda ba kai dan wuta ne. Allah zai yi haka? Fa amma man kafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa 'anil hawa.
خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Allah ya ce wa amma man kafa maqama rabbih, duk wanda ya ji tsoron matsayin Ubangiji, ya tuna tsayuwa a gaban Allah, ya tuna fa yana da Ubangiji, ya tuna ubangijin nan ya halicce shi ne don ya yi da'a. Wa nahaa an-nafsa 'anil hawa, Allah ya ce sai ya hana ransa bin abin da take so. Dama son zuciya bacin zuciya. Wani hannafsa anil hawa, ya danne zuciyarsa daga bin abin da take so. Allah ya ce fa innal jannata hiya al ma'awa. Allah ya ce aljanna ita ce makomarsa. Imani, aikin ƙwarai, danne zuciya daga abin da take so. Allah ya ce aljanna ita ce makomar mutum. Ka tsare kanka daga wuta, ka tsare kanka daga wuta, ka tsare iyalanka daga wuta. Kowane ɗaya daga cikinmu aiki biyu Allah ya bashi, ya tsare kansa daga shiga wuta, ya tsare iyalansa, matansa da 'ya'yansa daga shiga wuta. Ki tsare kanki daga wuta, ki tsare 'ya'yanki daga wuta. Annabi ya ce wal mar'atu ra'iya fi baiti ba'liha wa waladihi wa hiya mas'ula an ra'iyatiha. Kowace matar aure an ba ta amana da kiwon gidan mijinta, ta kula da mijinta, ta kula da duk abin da mijinta ya shigo da shi cikin gidan, wa waladihi da kuma 'ya'yansa, wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, kuma ita abin tambaya ne akan wannan kiwon ranar alkiyama. Jama'a mun fahimta? Tana daga cikin ayoyi na Alkur'ani wadda muna karanta ta, muna fassara ta, amma in ka lura da yadda muke rayuwa har yanzu ba mu riski haƙiƙan me take gaya mana ba. Ka kare kanka, ka kare iyalanka daga wuta. Duk ƴaƴan da ka haifa, Allah ce kar ka bar wani ya shiga wuta. Duk ƴaƴan da ka haifa, kar ka bar wani ya shiga wuta. Duk ƴaƴan da ka haifa, kar ka bar wata ta shiga wuta. Cewa ka tsare kanka da iyalanka daga wuta, ma'anansa shine in an kama su za a sa su a wuta, ka je ka tsaya ka ce ba da a wuce da su ba. Ka tsare su daga wuta shine ka tsare musu addini, ka tsare ma 'ya'yanka addini, ka musu tarbiyya, tarbiyya ta imani, ka yi musu tarbiyya ta aƙida mai kyau, ka yi musu tarbiyya, tarbiyya da rayuwarsu za ta inganta a nan, ta inganta bayan haɗuwarsu da Allah. Ba zai yiwu ka tsare ɗanka daga wuta ba, dole ɗan har sai ya tsaye da sallah. Ba zai yiwu ka tsare ɗanka daga wuta ba sai ka tsare ɗanka daga ƙarya da munafirci. Ba zai yiwu ka tsare ɗanka daga wuta ba Sai ka tsare ɗanka daga miyagun ayyuka. To yau matsalar da muke ciki, uban ma bai gama da kanshi ba balle 'ya'yansa, uwar ma bata gama da kanta ba balle 'ya'yanta. Doctor, matar da har yanzu ba a daina ce mata ki tashi ki yi sallah ba, yaushe wannan matan za ta koya ma ɗanta sallah? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Matar da har yanzu ba a bar rigima da ita akan sallah ba, aka ce wannan ita ce uwar 'ya'yanka, ai ta kunna muku danja a cikin gida. Matar da har yanzu ba ta bar ɗauke-ɗauke ba, za ta iya ɗiban abincin gidan ta aika makwabta ta sayar, wannan matan ta isa ta hana 'ya'yanta sata? Matar da za ta zauna da 'ya'yanta ta shirya musu ƙaryan da za su yi wa babansu, wannan matan za ta iya hana 'ya'yanta yin ƙarya? Ka san wata za ta zo tana bayani ma 'ya'yanta wa mai gidanta, ɗazu abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, an yi kaza, an yi kaza. Lokacin da take wannan bayanin, 'ya'yanta da suke gefe suke zaune sun san ƙarya mama take yi wa baba. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu wannan matan za ta iya ajiye yaran nan ta ce musu mai ƙarya ɗan wutan? Matar da za ta kira ɗanta a ɗaki ko ‘yarta ta ce ka je ka gaya wa babanka kaza kuma ƙarya ne, an jima za ta ajiye yaron nan ta ce mishi mai ƙarya ɗan wuta ne? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Mai gidan da har yanzu bayi fita sallar jam'i shi ne zai kama miki hannun 'ya'ya ya kai su aljanna? Kafar da bata kai ka masallaci ba, a tunaninka wannan kafan za ta kai ka aljanna? Kafar da bata kai ka masallaci ba, wannan kafan za ta kai ka aljanna? To ubansu ma tukunna bai dore da zuwa masallaci ba, balle 'ya'yan da aka bashi amana. Bai damu ba idan harkan ofis ne ya je ya ɗebo haramun ya ɗiɗɗiga ma yaran nan. Haka ne, wani kori ga kaga ɗan siyasa wallahi da kuɗin haramun zai mishi ɗinki. A biya musu kuɗin makaranta da haramun, a ciyar da su da haramun, a tufatar da su da haramun, a haka da su girma. Ya riƙe amana da aka bashi? Bai riƙe amana ba. Bai riƙe, ya ci amanar su. Ya ci amanar su. Ko tinkiyarka, ko tinkiyarka ba ƙaramin kasada ba ne ka ciyar da ita haramun ko ka batta ta je ta ci haramun, balle ɗan da ka haifa. Tinkiya, in kana da tinkiya, in dai ka bar tinkiyar tana shiga makwabta tana ci musu abincinsu, wannan tinkiyar za ta kai ka wuta, balle ɗanka. To ɗankan kuma ba shi ya ci haramun ɗin ba, kai ka je ka ciyo haramun ɗin ka zo ka kawo mishi gida, ka ci amanarsa ko baka ci ba? Shi yasa matsalar mun gagara mu fahimci rayuwa. Ita rayuwa, mutumin da yake so ya zauna lafiya yayi nasara, yana rayuwa ne gwargwadon matsayin da Ubangiji ya ajiye shi. Idan kana so ka zauna lafiya a rayuwa, ka yi rayuwa daidai da matsayinka. Idan mace ce, ka dubi daidai ruwa daidai gari, wadda za ku gudu tare ku tsira tare. Kar ka je ka yayubo abin da ba za ka fita ba. Jama'a mun fahimta? Kar ka je ka ɗebo rigimar. Rigimar matar aure ba rigimar ka bace kai kaɗai, rigimar ƴaƴanka ya shiga ciki. Idan mace ta maka, ta maka, ta maka, to ba a gama ba, kuma sai ka yi nazari ta yi ma ƴaƴanka. Kai ta maka, ta maka, to amma kuma ta dace a ce ita ce uwar yaran da za ka haifa. Idan ke ya miki, ya miki, an ji ya miki, Allah ya saka da alkhairi, amma wannan ya kamata a ce shine uban ƴaƴanki. Jama'a mun fahimta? To amma matsalar mu shine mutum ba zai tsaya a inda zai yi nasara ba, sai ya duba wani kala ya je ya ta lissafi lissafin waɗansu qualities. Haka ne, sai an zo haka ne, Ita rayuwa da ka ganta, duk abin da ka cire shi a lissafinka yana wucewa, yana wucewa. Duk abin da ka fidda shi, in ka kwallafa ma ranka abin da baka da halinsa, shine kake shiga fitina. Yanzu kai baka jin mutanen mu arama, sai ka ji mutum yana cewa shi idan gari ya waye in ba dumame ya samu ya ci ba, bai jin daɗi. Yanayi ne fa malam. Ya cire ma kansa karyawa da kaza da kwai ne, shi yasa kawai dumamin sai ya zama mishi daidai. Jama'a mun fahimta? Da yawa da yawa wadda suke faɗan wannan, ba duka ba, da yawa da yawa yanayi ne. To shi dai ya cire ma kansa zai karya da kwai da ti, ya san ba zai yiwu ba, to sai ya zero in mind ɗinsa kawai, sai kuma ɗumamin sai ya zama daidai. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. A yanzu kai da kake magana, ai kana ganin Indiyawa ko a TV ko a mafarki, ka taɓa mafarkin ka aure Indiya? Saboda ka san kawai abu ne kawai ba zai yiwu maka ba. To da ka haƙura baka zauna lafiya ba. Ba ka ganin Larabawa? Ka taɓa mafarkin ka aure Balarabiya? Saboda baka sa a ranka ba, kuma baya cikin damuwanka ya ka auri Balarabiya. To wannan ɗin ma in ka cire zai dawo normal. Ka auri daidai da wadda za ku je tudun mun tsira. Duk wancan kala-kalan da kake lissafi in ka cire shi, shi yasa matuƙar mutum bai gamsu da abin da Ubangiji ya mishi ba, ba zai taɓa zama lafiya ba. Annabi ya ce warba bima kasama Allahu lak takun agnan nas. Ka yarda da kason da Allah ya baka sai ka fi kowa wadata. Amma in ka kwallafa ranka akan abin da baka da shi, to za ka shiga wahala. Ganin mutane muna gani, doctor, mutum zai mallaki fili fili, yana gidan haya, yana cikin kunci, yana cikin takaici da walakanci, yana da fili, amma yana jira sai ya yi samu kuɗi, ya yi blok ɗin siminti, ya yi kaza, ya yi kaza, tukunne ya gina gidan. Wadda in zai buga blok ɗin ƙasa a abin da yake samu a wata 3 sai shiga gidansa. Yanzu ka isa ka ƙirga adadin gidajen ƙasa a anguwan nan wadda tun da aka haife ka haka ka same su kuma ana rayuwa a cikinsu? To abin da baka da ƙarfinsa dole sai ka yi shi? Idan ka samu hali ba sai ka buge kai wanda kake so ba? To amma mutum sai ya sa ma kansa wani abu a rayuwarsa kwata-kwata ba shi da hanyar 40,000, amma a plan ɗinsa yana da plan ɗin gidan miliyan 10, kuma in an je tona foundation haka za a zana. Gashi ba a bar mai walakanci a gidan haya ba. Inda zai je ya sauke jar ƙasa tifa biyu ya buga blok ɗin ƙasa sai ya gina ɗakunan da zai shiga. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa kaga iyayenmu suka zauna lafiya. Saboda haka yanzu mutum sai ya yi ginin ya yi linta sai ya shekara 5 har lokacin sayarwa ya zo bai rufe ba, saboda bayi da hanya. In kana da hanya, in gidan sama kai hawa 10 ya halatta, tunda ai kudinka ne, gidanka ne. To amma in baka da hali, me zai sa ba za ka yi rayuwa daidai da matsayinka ba? Jama'a mun fahimta? To yana daga cikin abin da ke wahalar da mutane. To wanda ka ji ya ce shi in bai samu dumame ba bai jin daɗin nan, ya yadda da yanayi ne, ya yadda da yanayin ne, kuma ya yi kyau, ya dace. Jama'a mun fahimta? Saboda haka uwa ta gari a gidanka ita ce ribar gidan, ko ka gane ko baka gane ba. Miji na gari, uba na ƙwarai ma 'ya'yanki shine mafita a rayuwarki. Kar ki ɗora ma kanki wani ɗawainiyar ƙarya. Duk abin da 'yan matan nan suke wahalar da kansu suke, a sai mai mota, sai kaza, sai kaza. Kuma inda za ka ga jarraba wanda suka shiga, doctor, ka dinga bibiyan su. Duk wacce ta je ta aure mai mota, yana da wahala ko anguwa a kai ta a mota. Ka dinga kallon su. To don Allah idan kin aure mai mota, an ji mijinki mai mota ne, mai mota ne, amma kullum kina yawo a keke napep, ke motan wace tsiya ta kulla miki? Mamanki in ta zo gidan ba da a mai da ita a mota ba, yarki in ta zo ba da a kai ta a mota ba, ke in da ki tafi asibiti ba da a kai ki a mota ba, ke in don motan kika aure shi, me amfanin wannan motar? Babu. Ki duba miji na gari, wallahi ko ice zai kasa ya sayar, Allah shi yake wadatawa, Allah shi yake wadatawa. Ka dubi mace ta gari, ka dubi mace ta gari, idan addininta da tarbiyyanta yayi, ka yi haƙuri da abin da babu.
Haka ne. To amma matuƙar baka yarda da haka ba, kuma da ka yarda da wahala. Matar da za ta ce maka ni in ka sake nima akwai mai aure na, kai ka yi sa'an aure? Ai ka aure wahala. Ka aure wahala. To in ka aure kyakkyawan, ka aure kyakkyawan, amma kyakkyawan ba ta maka biyayya, me amfanin kyakkyawan? Saboda haka daga cikin hanyar tsiratar da ‘ya'yanmu daga wuta shine mu mu gyara, mu kyautata. Iyaye maza da iyaye mata sai mun dukufa akan aikin alkhairi kafin mu iya ɗora iyalanmu akan aikin alkhairi. Sai mun tsaya akan aikin alkhairi. Ba zai yiwu kai mutumin banza ka ce kuma za ka ƙyanƙyashi mutumin kirki ba. Ba zai yiwu ke mutumiyar banza ki ce za ki ƙyanƙyashi nagari ba, ba zai yiwu ba. Ki gyara, shi ma ya gyara, gida sai a zo a sake ɗaukar miƙati, to kuma sai a gyara duk abin da za a gyara. Jama'a mun fahimta? Idan ba mu yi haka ba, Allah ya ce akwai wata wuta ta masifa a gaba gare. Akwai wata wuta ta masifa. Kullum ka dinga kwana da haka, ko cikin dare ka tashi kana sallah. Idan ka tuna ƴaƴanka, kai aje, kai aje ka kyautata, to shi wannan yaron ya da a yi shi ya kyautata, ya da a yi. Ashe kaga sai an haɗa hannu tsakanin uwa da uba, sai an haɗa hannu tsakanin uwa da uba tukunna sai a gudu tare, sai a tsira tare. Saboda haka hanya mafi sauƙi na kare matsayinmu daga wannan azaba da Ubangiji ya ambata, na tsare kanmu da iyalanmu daga wuta, shine mu iyaye mu zama na ƙwarai don Allah. Mu iyaye mu zama na ƙwarai. Wannan hanya ta nagarta mu ɗora ‘ya'yanmu a kai, kuma mu nemi taimakon Allah akan haka. Jama'a mun fahimta? Waɗanda ba su shiga ajin ba tukunna, ku kuma ku ɗauki miƙati kafin ku shiga. Ku ɗauki miƙati. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa ƙuduha annasu wal hijara, makamashinta mutane ne da duwatsu, alaiha mala'ikatun gilazun shidadun. Akan wannan wuta akwai waɗansu mala'iku da Allah ya wakilta wanda suke da tsanani da kaushi. Allah ya tsare mu. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba su saba ma Allah kan duk abin da ya umurce su, suna aiwatar da abin da ya umurce su ne kawai. Sai mu kwana a nan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.